An ba mu jiha Kebbi State, wagga ƙasa mun ci gaba.
An ba mu jiha Kebbi State, wagga ƙasa mun ci gaba.
Yau da Gwandu da Zuru da Argungu da Yawo.
Jihar Kebbi ta zanna ƙarƙashin gwamnatoci, zan ce kamar guda wadda ke ko uku game. An yi Northern Nigeria, wadda take gwamnati ne lokacin muna ƙarƙashin Sokoto Province, wanda yake 1967, 1967, aka ƙirƙiro North Western State, wanda yake Usman Faruku ne gwamna ya mulki wannan gwamnatin har zuwa 1976, da kuma aka hidda Niger State daga cikin North Western State, sai aka bar Sokoto, Kebbi da Zamfara wuri guda. To, alhamdulillahi, a ranar 27 ga watan 8, 1991, a lokacin nan ina ciyaman na Yawuri Local Government, wadda take haɗe Yawuri, Shanga da Ngaski na yau. Ina dawowa daga wurin taro Abuja, sai muka samu labarin cewa mai girma shugaban ƙasa IBB Ibrahim Badamasi Babangida ya ƙirƙiro jihohi tara, sannan duk local government ɗin da ita kuma aka raba ta biyu, ita kuma wannan ciyaman local government an rushe su. To, na yi hamdala, na fito na kawo kwana zan ta san mu kwanta gurin samu wannan labari, duk da direba na bai da wannan labari. Ko da muka shigo Yawuri bayan sallar la'asar, na ce musa ya wuce da mota local government, bai san bayani na ba. Sai da ya ce, "Ashe an sauke wani?" Ce wa'adi ya yi. Ni yanzu daga wannan inda muka kai nan na aje daga bakin aikin local government, sai abin da Allah buɗe mana gaba. To, alhamdulillah, daga ranar 27 ga watan 9 a watan August 1991 zuwa yau, Allah cikin nasu iko da ɗaukaka ya jirkinta rayuwarmu. Wasu an yi wa'annan abubuwa da rayuwarsu, amma mu kalilan daga cikinmu Allah ya ja rayuwarmu, yau ga mu muna ganin zuwa ranar Asabar in Allah kai muna, wannan jihar ta cika shekara 31. Babu wanda ya muna farala, babu wanda ya muna wannan ɗauka sai ita. Wannan shine takaitaccen bayanin zan faɗa maka na jihar Kebbi da aka fara shekara 31 suka wuce. Eh to, a lokacin na abin da ya auku, lokacin akwai abin da bature ke cewa amalgamation. Ga gwamnatin siyasa ciki, ga gwamnatin soja. Shugaban ƙasa dai na soja ne, gwamnonin jihohi kantomomin su suma na soja ne, amma mu shugabannin ƙananan hukumomi na wannan lokacin duka na siyasa ne. Akwai NRC, akwai SDP. To, wannan lokacin da muka zo aka yi munan, Allah cikin nasa iko ɗaukaka, an ba Patrick Newton Aziza, shi ne ya zama na kantoman harko na soja da aka ba shi ya buɗe jihar Kebbi. To, ga lokacin da aka ji jihar Kebbi, mutane ma na tunanin cewa Gwandu za a yi harkuta. To, bisa ga tsare-tsaren harkar mulki na soja a tarayya, aka ce an mai da birnin Kebbi ta zama headquarter, wanda yake da mutanen Gwandu da mutanen Argungu da mutanen Yawuri da mutanen Zuru, duk gaba ɗaya muka yi mubai'a, muka ce sami'ina wa ada'ana. Haka Allah ya kaddaro mu, haka Allah ya shirya mu, ko mun yi mubai'a ko mun yadda, shine Allah ya ja rayuwar mu zuwa yau. To, gaskiya gwagwarmayar da aka sa na tsawon lokaci ne, amma dai wayanda suka yi mana tsaye ga wayannan abubuwa su ne su shugabannin sojoji. Allah ya sa lokacin nan shi mai martaba Sarkin Gwandu na yanzu yana cikin harkar soja, Major General Ilyasu Bashar.
Sarkin Gwandu, Allah shi masa rahama ko ya masa ya ƙara masa karama kuma ya ja rayuwar shi mai yawa mai albarka. Akwai lokaci irin su Kanal Ɗan Giwa Umar, duka wayannan suna tare da sauran manyan sojoji wanda yake wasu ba zan iya tuna su ba a yanzu, duka a ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Badamasi Babangida. To ga lokacin nan gaskiya gwagwarmayar da aka sha shine tsakanin Kebbi za a sa ko Zamfara za a sa. To ga lokacin nan mu inda Allah ya taimake mu muna da mutane jajirtattu wayanda suka san inda aka tasan makon kusa abin da a ci gaba. To su suka jagoranci wannan shugabanci, ya zama na madadin a ba Zamfara, mu kuma sai Allah ya kaddari mu ne ke da wannan nasara aka ba mu. Kamar yadda na faɗa maka, lokacin da aka naɗa mu, mu jihohi tara aka yi. A gurguje, an yi Kebbi State, an yi Jigawa, an yi Yobe, an yi Kogi, an yi Taraba. A kudu an yi Abia, an yi Osogbo, an yi Delta, an yi Anambra. Wayannan su ne jihohin da aka yi ranar na su tara. Kuma yanzu su ne nan ne za mu gane manuniya bisa ga irin shugabanci da jagoranci da muka samu, shin wanne ne ya zarce wani koko a'a muna taya ne kunnen doki, ko akwai wasu da suka zarta bisa wani hujja. To wayan da nake tuna, kamar da faɗa gaya maka cewa an yi Patrick Nuta Aziza, wanda yake akwai kuma kwamishinan 'yan sanda da ya riƙa kayan zuwan Patrick Nuta Aziza, wani mutumin sautin Misau a Kano Turmin Bahi Sinam, kwamishinan 'yan sanda ne aka bashi riko. Bayan shi an kawo ST Bello, Kanar ST Bello ya yi, sannan kaga John Uba ya yi, sannan Bature Chama ya yi, sannan wanda ya canji Bature Chama shine Garkuwan Yawuri, Abubakar Musa Garkuwan Yawuri, kuma shi na nan da ransa, Allah shi ja rayuwa ya ja jemani shi. To kamar ɗan kuskuren da na yi, ba lokacin da ne shi Hamman Misau ya yi riƙa ba, lokacin da wasu dalilan canje-canje na gwamnatin tarayya ta shigo aka rushe wannan gwamnatin, shine lokacin aka ba Hamman Misau shi ya asa hannun Abubakar Musa Garkuwan Yawuri. To wannan rikon ne da ya yi shine da baya aka shigo da su ST Bello, aka shigo da su Patrick Nuta Aziza, aka shigo da Patrick Nuta Aziza, ST Bello, John Iba da Bature Chama. To alhamdulillahi, Bature Chama shi ya jagorancin zuwa shigowan gwamnatin tarayya mai ɗoriya wadda ta ke da ta tsawon rai. To wannan sanadiyan wannan mulkin da shi Bature Chama ya yi handing over da aka yi zaɓe tsakanin akwai ANPP wadda ita ne jam'iyyarmu, akwai PDP a wannan lokacin. To ga lokacin nan Allah ya shigar da wani hikima, don ga lokacin ko da aka yi zaɓen local government, ita kanta PDP tana da local government 16 da rabi, mu kuma ANPP muna da local government 4 da rabi. Mutane sun sha tambaya na meye dalili. To Maiyama a lokacin muna da Umaru Isa Mungadi a sai chairman na ANPP da kansula biyu, sauran kansula takwas na Maiyama duk PDP ne. To kaga idan mutum ya dubi irin power na tsarin mulki, ai kansuloli takwas sun rinjayi chairman da shi da kansula biyu, tunda suna da iya zanna su haɗe haɗa 2/3 don su cige abin nan. To shi yasa muka ɗauki cewa mu muna da rabi ga lokacin. Alhamdulillahi, ganin jajircewan da shi kansa mai girma gwamna na lokacin, don ni ne na yi sakataren an san mulki tsakanin Batiri Nuta Aziza, wanda a ciyaman ɗina shine marigayi Yahaya Mai Gari.
To daga daman mu wanda ke cikin su da Allah ya anshi rayuwarsu. Alhaji Sani Dan Makka na ciki, Alhaji Garba Dan Diga na ciki, Zome na ciki, wannan Bena wanda a GM na Water Board yana ciki, su wannan chairman na primary board wanda yake yanzu shine commissioner na education, Magawa Sa'in Gwandu na ciki. To akwai AIG Nasarawa yana ciki. To da saura wanda yake idan tahiyan muna da yawa bani iya tuna kowa. To wayanda Allah ya jinkiri cikin muna nan, sauran kuma Allah ya anshi rayuwarsu, kuma Allah shi musu rahama, kuma Allah ya ba mu ikon guzurin cin musu. To wayannan mutanen su suka jagoranci mulki har lokacin da Aliero ya zo shigarsa na farko, ya jajirce, ya zo cewa ya zo shi ma mutanen jihar Kebbi na wannan lokacin aiki. Babu inda bai mika hannunsa ya je. Muna da local government 21. Kowane wuri local government, in dai ba hassada mutum ya sa ba, babu inda ba a ce masa hantsi leƙa ruwan gidan kowa ba. An yi ayyuka wanda yake mutanen Jega ina iya tunawa akwai lokacin da mun ka tashi da shugaban ƙasa Obasanjo, duk da yake yana PDP muna ANPP, ni kuma lokacin ina commissioner education. Za mu je ziyarar makarantar secondary school da ke Yauri. Muna kai da idan ba saura lokaci hanyar ya yi mummunan lalacewa, sai motar shugaban ƙasa Janar Obasanjo sai ta ɓaci, ta yi faci. Ya hito kayan kunkuru cikin daji, ce, "Ah, Aliero, yaya wannan hanya?" Ya ce, "Ai wannan hanya na gwamnatin tarayya ne." Ni ina kusa da Aliero, sai na ɗayan wasu farin nashi, na ce masa, "Me yasa ma ka ce shi baka ita ka gyara?" Aliero ba mutum ne mai girman kai ba, yana sauraron kwamishinoninsa. Sai isa wurin Obasanjo ya ce, "Ni in ka yarda za mu sa a gyara." Sai aka kira marigayi Tony Anenih, lokacin shine ministan ayyuka. Wani Tony Anenih ya zo, sai Obasanjo ya ce, "Tony, ga Aliero nan, mun ba shi shi gyara hanyar nan, ka biya shi." Wannan shine the beginning. Aliero ya ɗauki aikin nan, aka yi mun abin da aka ce masu stone base, don sai da aka kwarkware ta tun daga nan Birnin Kebbi har Jega, aka damɓara mata kankare na duwatsu da suminti da baya aka aza. Wannan abin ya ja hankalin mutanen Jega ƙwarai, suka ce in dai Aliero na iya wanga aikin ya ƙare, to su ko gaba ɗaya sun aje PDP sun dawo ANPP. To wannan na ɗaya daga cikin abin da yasa yana yin wannan. Ya komo daga kuma wurin Gidan Sara, inda ke da wurin shekara fiya wata, kuma aka ba shi dama ya gyara ta har ta bi ta Argungu, sai da muka kai boda da Sokoto. Ya dawo kuma daga nan Kalgo ya gyara ta sai da ya wuce Kamba ya kai boda tsakaninmu da Niger Republic. Wayannan abubuwa na ɗaya daga cikin abin da suka ƙara ma Aliero azama, suka ƙara masa girma da kwarjini. Jihar Kebbi suka gane cewa ashe ba su yi zaɓen tumun dare ba. Da Allah yake karimin rahimin muka zo sake zaɓe 2003, to ina gaya maka ran nan ne aka ga gaskiya ta bayyana gaskiya. Don an waye gari local government 21 duk ciyamominsu sun komo ANPP. Sanatocinmu uku duk sun dawo ANPP. Sannan 'yan majalisar Abuja mu su takwas duk sun dawo ANPP. Sannan 'yan majalisar jiha su 24 duk sun dawo ANPP. Sannan ga gwamna ga deputy gwamna suka dawo. To daga ran nan ne shi nake cewa beginning ko matakin farko da shugabancin Aliero ya ɗauki nauyin ci gaba da ayyuka na alheri don raya jihar Kebbi. Kuma yau ni mutane na iya shaida na cewa rawan da ya taka ya sa har gobe Allah ya ɗaukaka shi, ya daraja shi, har yau yana da kwarjini ga Kebbi. Duk inda ya ce an yi sai a bi. Zuwa mun kai 2005, ganin hazikancin aikin da ya yi saboda zuwan shi kansa shugaban ƙasa Obasanjo ya zo ya kaddamar da ayyuka wanda yake a halin yanzu ba a samu irin wannan.
Shugaban ƙasa ne na PDP, mu muna ANPP, so uku ana ɗauko shi yana ƙaddamar da ayyuka na makarantun ne, na wurin wasu ofisoshi ne, harkar ruwa ne, harkar wutar lantarki ne, babu abin da ba yi ba, har da hanyoyi ya zo ya yi. Kuma shi kansa mataimakinsa Wazirin Adamawa, wanda a ɗan takarar PDP namu na PDP a yanzu, tun da yanzu Allah mai da mu PDP, kuma ina ciki daram. Shi kuma lokacin nan shi ya zo ya ma ba Sarkin Yawuri sarauta, Dr. Shaibu, Dr. Muhammad Zayanu Abdullahi. Wannan shine sanadin musan cewa ya kulla dangantaka na kudda kudda shi da gwamnati, kuma suka ga ra'ayin ayyukansa, suka lallashe shi, suka nemi hidawo. Ya zo ya neme mu, saboda ba mutum ne mai yanke hukunci ba. Ya zo ya tara mu kwamishinoni, ya ce to, tahiya ta canza. Shugaban kasa ya nuna sha'awar tahiyar mu, kuma ya yi godiya ga ayyukan da muke yi. Bai ga mun zama 'yan wawura ba, bai ga mun zama 'yan handama ba, bai ga mun zama 'yan sama da faɗi ba, bai ga 'yan da ciki ba. Sannan duk wanda a ɗan kwangila a lokacin nan jihar Kebbi, kaɗan ko mai yawa, babu local government 21 da a ce ba sa su cikin kwangila ba. Sannan board board da aka yi na hukumomin gwamnati bayan kwamishinoni, babu local government ɗin ba a ɗebo mutanen su an sa cikin gwamnati. Saboda haka an zanna cikin annashuwa da walwala da jin daɗi, ba a sa mutane cikin kunci ba. Wayannan abubuwa sun jawo mutane suka raja'a cewa duk inda Aliero ya sun tafi. Kamar kar ya zo yana dawowa daga Abuja, yana sauka ya ce ya koma PDP, gaba ɗaya jihar Kebbi ta juye. Wannan shine sanadin ya yi leading muka koma PDP. Kuma shi ba shine zai tsaya takara ba, aka tsaye da Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari, aka tsaye da shi takara ya ci, Aliero kuma ya ci kujerar sanata. Bayan shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya handing over ga marigayi Umaru Musa Yar'adua, Allah ya ji kanshi, ya nuna masa hazikancin Aliero yana sanata, ya ce masa, ni ba zan baka sanata ba, ka zo ka kama mini wurin aikin minista. Ka ji dalilin da ya sa dole ya sauka ya ɗauki kujerar sanata wa minista na ma'aikatan Abuja. Kuma wanda ya yi yau, duk wanda ya shiga Abuja kana ganin irin hanyoyin da abubuwan da Aliero ya yi. Mutum ko shi ne hasiri idan hasara ya san ba a taɓa minista na FCT Abuja da ya zanna ya raya jihar, ya raya garin Abuja ba irin Aliero, wanda yake shine har da lokacin nan sa'an ɗan ma, Allah ji kanshi, yake ma Aliero waƙa, "Aliero dai ka gama da Kebbi, don ka zan kaman Julius Berger", saboda Allah ya sa masa son aiki kuma da duba aiki, don ba ɗin shi ba ɗan kwangila aiki ba, in ka je kai aiki sai ya ji ya gani. Kuma ga lokacin nan ni ina ma'aikatan gona, a lokacin marigayi ɗan diga ya kawo program na katashi na a tara talaka su kama aiki. Ni kuma da na ɗauki aikin gona wurin shi, na ce to, in ma ka tashi ka dage, don ko ka tashi in baka dage ba a nasara. Wayanda yake wayannan abubuwa duk yanzu sun zama tarihi. Na yanzu mutanen da ke da an kobarowa irin matakin da ya kamata a shi amsa wannan turban, su ɗauki aikin nan su dage, kuma a riƙa duban su a tabbatar da ana yi. Ba kurun a zo a ce an baka cewa za ka je kai noma ba, a ɗauko 20,000 ko 30,000, a ɗauko buhun taki guda, a ɗan baka da injin. Wannan ba shine ƙa'ida ba. Mun je Faransa da ni da Jarman Kabi, lokacin shi na yana mataimakin gwamna, wanda ai yanzu organizing secretary na APC, da shi da Justice Mamman Sule Ambursa, wanda a chief judge yanzu, akwai Honorable Kwasara. Gaba ɗaya muka Allah ya kai mu wurin wani taro da aka yi na seminar na harkar aikin gona. Kuma daga nan muka zo da idea ɗin a ƙoƙarin a kawo muna solar famfuna. Kuma ni ne wannan presenting ɗin shi a Antwerp a Faransa. Na ce a kawo muna injina wanda suke zama solar powered, wanda ke amfani da hasken rana, don ya rage ma talakawa manoma wahalar sayan fetur. To Allah ya kaddara mun fara wannan abin, aka yi watsi da wannan abin bayan mun riga mun bangance. To da an dage, da yau ina ganin dare da rana jihar Kebbi abinci Muna da hanyar samuwa, don da an samu wannan injina sun shirya za su ɗauka, kuma sun shirya za su kawo mana wannan injina na solar power na water pump na saboda ban ruwa. To mu ni na kawo wannan lokacin ina kwamishinan gona, kuma ni ne presenting wannan a duk duniya, kuma sauran duk ƙasashen da ke na ƙasar Larabawa da kowa aka raja a baya na cewa wannan shawara da muka in an ɗauke shi gaskiya zai taimaki musamman nan Afirka, saboda muna cikin Sahara. Wannan shine dalilin da yasa muka zo aka gama wannan abin. To kuma abin ƙarin hikima, lokacin shi mai girma Aleru, kasancewarsa ɗalibin Malam Bagudu, uban mai girma gona na yanzu, yana da ɗa'a da biyayya, ya ɗauki duk matakin da zai ga ya ba da dama a dawo da mai girma gwamna Najeriya. Ya je wurin Obasanjo ya duka, an haɗa shi da duk wanda ake haɗa, ba ƙaramin wahala ya yi ba. Struggle da yi na a yadda da aka yadda da shi, shina dawowa daidai. Shi kuma lokacin nan shugaban ƙasa Umar Yar'adua ya ba shi kujeran minista, shi ko ya jawo Atiku Bagudu ya ce, "Zo ka canje ni." To ina ganin yana ɗaya daga cikin sanadin danƙon zumunta na ƙauna na tsakani da Allah da shi, in ba da shaidannu suka shiga suka buƙata tahiyar nan ba. Tahiyar nan an fara cikin hukunci na kware, na amana, kuma na tahiya da gaskiya. To amma da baya in ka zo an ce ba a mugun sarki sai mugun Buhari. Fadawa sun shigo cikin al'amarin nan sun lalata shi, sun shigo wannan abin sun bata wannan tafiya, shine ya zama muka samu halin inda muke yau, wanda yake dole da mu da Aleru. Kuma ni ne ranar 30 ga watan 3 2022 na tara 'yan jarida na ce da ni da duk magoya bayan Aleru mun aji kujeran APC mun koma PDP, kuma muna cikin ta daram hayyo, muna nan ciki, kuma muna roƙon Allah yanda muka nuna haske na da muka aka ba mu nasara, Allah ya ƙara haskaka mana gaba, jihar Kebbi ta ci gaba. Don duk wanda ya dubi jihar Kebbi, ka je ka dubi Jigawa, ka dubi Yobe, ka koma ka dubi Kogi, ka ce ka je ka dubi Taraba, sai kai mamakin shin wai rana guda ko aka yi mu da su? Ayyuka ne yanzu shekara 10 da za suka wuce zuwa yanzu, abubuwan da aka yi na zaka iske wasu wurare da fly over da wasu abubuwa, mutane sun samu ci gaba, ba ko tunanin abin ga. To abin da an fara shi, wasu matsaloli sun shiga, wasu son rai sun shiga, son zuciya ya shiga, kwaɗai da handama da babakere ya shiga, shine ya kawo mu jihar Kebbi na kasu. Eh to, wanda nake iya tuna, ba ni iya tuna duka. Na san sakatariyar ɗinmu can, shugaban ƙasa Buhari, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, shi ya fara gina mana sakatariya. Amma ginin nan na biyu da aka yi, Aleru ya yi shi. To kaga ana son shugaba a samu abin da ake cewa continuity, in wani ya fara abin alheri a kama. Sannan hawan Patrick Nuta Aziza, wagga hanya na Ahmadu Bello Way, shi ya fara dualizing nata. Sannan wacce hanya da ta bi inda aka ce Haruna Rashid Road, shi kuma yana ganin Yahaya Mai Gari suka sa aka ba da wannan gyaran. So ka duk wayannan lokacin sojojin na abin. Sannan akwai stadium wadda wai akwai School of Nursing na yanzu, ga lokacin nan nan abin ga ya so da shi stadium wa hake da suna Abubakar Musa Garkuwa. To sai da bayan mutanen da ke nan sun yaudare shi gaskiya. Shi ya zo da kyakkyawan manufa na shi wannan aikin, amma waɗanda ke ba da shawara sai suka bari aka gama aiki, sai suka ce ai wurin na kusa da makabarta, ya za a kawo wurin wasanni kusa da makabarta? Ya riga an kashe kuɗin jama'a an yi, babu wani dalilin. Kaji dalilin da yasa aka sake dawowa nan cikin Halliru Abdu aka ɗiba aka yi wani wuri. Sannan rawan da shi Garkuwar Yauri ya gina, shi ya gina DG's quarters, shi ya gina guest phase 1 and 2, ba ban da gisa 2, don gisa 2 kuma Aliyu ya yi ta. To kaga wayannan wuraren zaman ma'aikata ne aka yi, kamar wayancan gidajen na Gwadon Gwaji quarters ma lokacin yan gidaje ne da aka yi tun lokacin Shagari, irin akan ce Shagari Housing Estate. To shi ya je ya sai aikin Ya ɗauki nauyi aka gyara shi, ma'aikatan da suka hito wurare da nisa irin Zuru, Yawuri, da wanda suka hito irin Kangiwa, abin da wanda yake ba mazauna nan kusa bane, aka rarraba musu gidaje da kuma sauran mutane wuri. Gashi ya zama gari kuma mutane na alfahari da wurin. Sannan kaga wannan gidajen dijin su nan ne inda kwamishinoni da director general ga lokacin da aka naɗa suka zanna. Kuma ginoni in ka duba an yi na inganci, ba a yi na zalunci ba. Yau in ka je aikin nan gashi nan an yi ta samu wuri shekara 25 zuwa 30 suna nan gaggauɗin su, babu abin da ya same su. So inda duk Allah ya taimake ka samu shugaba adali, mai riƙon gaskiya, mai riƙon amana, mai tsoron Allah, mai tunanin hisabi, to dole ya sa kuɗi shi ma jama'a aiki, don ya san Allah zai tambaye shi a cikin kabari. Kaga wayannan abubuwa su ne suka ci gaba har lokacin da Aliero ya zo ya yi wayan ga hanyoyin da na faɗa ɗazu, duk cikin ci gaban a ci gaba da gyara hanyoyin. To da lokacin da Sa'idu ya zo, shi ma ya taka rawan gani, don kaga hanyar ga na zuwa Makera, kowa na mamakin ya za a yi gwamnatin jiha ta yi hanya zuwa Makera. Allah cikin nasa ɗauka da rahama ya ba Sa'idu dama aka yi wannan hanya. Sannan daga Suru, hanya na mai zuwa Kwaifa da Giro da haihita Kwaifa, shi kuma Sa'idu ya aza wannan ayyukan. Sannan in muka dubi drainage, babban matsalar da ke gare mu ruwan da ke taruwa rahin Atiku. Aliero ya sa CGC suka yi drainage, duk ruwan nan da ke taruwa aka ja shi ya hita waje, wurin ya zama tarihi. Alhaƙiƙanin gaskiya ina jinjina ma wayannan gwamnoni uku, irin Abubakar Musa Garkuwan Yawuri, ina jinjina ma Muhammad Adamu Aliero, ina jinjina ma Sa'idu Ɗakingari bisa rawan da suka taka na ba da gudunmuwa. Da an samu wannan ci gaba irin wannan, to da yanzu mu wuce nan. Amma yanzu in muka duba wayannan daga suka tashi, ni gwargwadon sani na, daga nan na ga wasu ayyukan ci gaba, daga nan na ga wasu ayyukan ci nasara, daga nasarar babu wani kunci ba ta kowa ana ba shi dama. In an ba kwamishina za ka ba da shawarwari na ƙwarai a yi aiki kuma a samu nasara. Wayannan mutane ina musu alfaharin da jangon da suka yi da ƙoƙarin da suka yi, yadda suka taimaki jihar Kebbi mun kai su kuma Allah ya musu sakaya da aljanna. Wanda kuma suka yi kuskure, Allah ya ba su ikon ganin kurakuran da suka yi su kuma su gyara.
An ba mu jiha Kebbi State, wagga ƙasa mun ci gaba.
An ba mu jiha Kebbi State, wagga ƙasa mun ci gaba.
Yau da Gwandu da Zuru da Argungu da Yauri a Kebbi State.
So aka haɗa wuri guda, wagga ƙasa mun ci gaba.
In za a raban ofis ofis, a tsaya a raba bisa cancanta.
A haɗu a raba hankali.
Sakkwata sai wata ranar ku, mun gode ku kuka rene mu, bana mun yi gida Kebbi State.
Domin mu riƙe Kebbi State.
Sakkwata sai wata ranar ku, mun gode ku kuka goye mu, bana mun yi gida Kebbi State.
Domin mu riƙe Kebbi State.
Na ji sarakunan mu suna murna, mun sami jiha Kebbi State.
Kowa so yana farin ciki da wagga jiha da an kai.
Na ji talakawan mu suna murna, mun samu jiha Kebbi State.
Kowa so yana farin ciki da wagga jiha da an kai.
Kuma masu kuɗin mu suna murna, mun samu jiha Kebbi State.
Kowa so yana farin ciki da wagga jiha da an kai.
Kuma ma'aikatan mu suna murna, mun samu jiha Kebbi State.
Su za su riƙe Kebbi State, wagga ƙasa mun ci gaba. An ba mu jiha Kebbi State, wagga ƙasa mun ci gaba.
Matasa masu biɗa aiki, to ku yo gida Kebbi State.
Mai son aiki ya zo ya yi.
Ga kanal gaba ɗaya an ba mu.
Yayi kantoma Kebbi State.
Ga kanal gaba ɗaya an ba mu.
Yayi kantoma
Idan na yi mata maganan cewa ba ta yi ba, na yi mata zalunci. Don wannan mutumin bai yarda da mu cikin gwamnatin ba, mu dai muka kafa APC, kuma aka ɗauko shi bai da ko delegate, aka ba shi delegate ya tsaya zaɓe ya ci, aka taimaka masa da kuɗin da zai ci zaɓe. Wannan kuɗin shine da taimakon da rancen da Magatakarda Wamakko ya bayar, da wanda Aliero ya bayar, da wanda aka anso ga Mangal, su aka taimaka aka kafa wannan gwamnatin. Amma da abin ya hau, sai wasu mayaudara suka shigo suka cusa mai ra'ayi, taimakon ga da su Aliero suka yi da duk komai ya yi watsi da su, ya ɗauki wani sabga. Saboda haka ni yanzu ba zan yi adalci ba in na ce ga aikin da aka yi na ci gaban jihar Kebbi. Don da an yi irin yadda na ga aka yi yanzu, ko shekaran jiya muna jin shugaban ƙasa ya je Borno wurin ƙaddamar da wasu gidaje da aka yi ma'aikata da malaman makaranta da aikin flyover na maye-mayen hanyoyi. Shugaban ƙasa ya je Kaduna ya yi irin wayannan ayyuka. Shugaban ƙasa ya je Kano ya yi irin wannan ayyuka, ya je Osogbo ya yi irin wannan ayyuka, ya je Lega ya yi irin wannan. Amma mu ba mu taɓa ganin aikin da aka yi wanda ya kai matsayin biliyan 1 da aka ce a zo a yin gaba. Akwai lokacin da yake wasu kwamishinoni 'yan siyasa sai su riƙa magana na hurci, ba su san abin da suke faɗi ba, ko don su yi ne don a yaba su, ko su yi ne don su yaudari shugabansu, ko su yi ne don su ma mutanen jihar Kebbi rufa ido. Akwai kwamishinan da ya hito ya yi ikirarin cewa sun kashe biliyan 367 wurin gyare-gyaren hanya a jihar Kebbi. Abin da ya faranta mini ma, ba mu dattijai ba, akwai yaro ɗan ƙarami ya dawo daga jami'a, yana PRP, ya zo ya zanna ya ce to su ba su ƙaryata gwamnati. An ce an kashe biliyan 300, wato miliyan 367,000 wurin aikin hanyoyi a jihar Kebbi. Ya ce to ko da an ɗauki hanyar nan kan miliyan dubu dubu, wato biliyan guda guda, to ya kamata a ce yanzu Kebbi muna da hanyoyi guda 367. To tun lokacin da yaron nan ya ƙalubale a gwada muna cikin waɗannan jajirtattun da ke tare da gwamnati su hito su faɗi hanya daga wuri kaza zuwa wuri kaza an yi, hanya daga wuri kaza an yi, har yau ba wanda ya magana. Akwai lokacin da na faɗi irin wannan magana, wani ɗan Buhari da ke tare da gwamna wai shi ya zo ya kare gwamna, wai ai gwamna hawan da ya yi Yauri ya fara aikin hanya. Ko ya ce okay, amma waɗanda aka sa sun mai adalci, cin amanan gwamna suka yi. Don yanzu wannan hanyar da aka yi daga asibitin yara ka ratsa cikin gari, ko tractor ba ta iya bin wannan hanya.
Ranka daɗe, da yake muna akan tarihi na ainihin ita jihar Kebbi. In muka koma ɓangaren ita siyasa kanta daga lokacin da ta shigo zuwa yau, ya za ka iya bayyana ci gaba da aka samu game da ainihin tsari na jam'iyyu ko ci gaba na siyasa zuwa yanzu?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka tambaya, ina iya gaya ma gaskiya da irin turban da ko kuma shinhiɗan da shi mai girma gwamna Muhammad Adamu Aliero ya yi na a ɗebe kwaɗayi, a ɗebe son zuciya, a ɗebe nan ne ƙasana, nan ba ƙasana ba. Da ya tashi yin gidaje misali, ai kaga ya yi gidaje nan garin Birnin Kebbi saboda ma'aikata a Guest Phase 2. Ya ɗiba ya yi a garin su Aliero, don an ce so duka so ne, amma son kai ya hi. Kaga ba mu ganin laifin shi don bai abin, don ya ɗiba ya yi Argungu, ya ɗiba ya yi Yauri, ya yi Zuru. Wannan shine ci gaba. In za ka aiki ka raba hannu ko ina a
ƙasar. Abin da naka nufi, kamar ita siyasar yadda ake gudanar da ita ba aikin gwamnati ba, kamar ita siyasa yadda ake gudanar da ita na jam'iyyu ko waɗanne da suka yi girma a jihar Kebbi, ya za ka iya bayyana yadda ainihin alaƙar siyasa take ta inda an ka hito da kuma yanzu?
To, inda mun ka hito, ina gaya maka shugabanninmu sun nuna kamanta gaskiya, an tsaya ana abin, amma babban matsalan da ke gare mu yanzu, fadanci ya yawa cikin siyasa. Kun fadancin ga bai tsaya ga 'yan siyasa ba, 'yan jarida na ciki, 'yan security na ciki. Don ba a ganin shugaba na aikata abin da ba daidai ba, ba a gaya mai gaskiya ba. To shi ko an ce gwanin ƙwallo na bayan fage.
Idan mutum na ta ya gwada masa gaskiya ake yi, yallaɓai, ga abin da za ka yi, kaza yi kaza. In bai ɗauki wani ba yana ɗauka. To amma sai muka ga cewa banda abin da ana ta ce masa wai ba mai ƙasa ɗan Bagudu kai, wayannan maganganun yaudara ne ake ma gwamnati don a yaudare shi, ba gaskiya ake gaya mai ba. Don wayannan da ke yawo suna tallansa kan sun ƙi gaya mai gaskiya, gobe su da ya bar gwamnati su za su koma suna zagin sa. Mu ba mu zagin shi, saboda ni na yi aiki da mahaifin shi. Saboda haka ina ba shi shawara, ni abin da nake yi, gyara kayanka an ce ba sauke mu raba ba ne. Ya tsaya ɗan sauran lokacin da ya sauran sai gani shin wasu abubuwa ya aza na ƙasa waɗanda jama'a za su yi alfahari da shi cewa Kebbi ta yi nasara. Ga harkar noma nan, yau in ka dibi 'yan Anchor Borrowers, banda Allah ya isa babu abin da suke yi. Ga ma'aikatan gwamnati nan, ya kamata duk wanda ya gama aiki, kana gama aiki a biya ka fansho da gratuity ɗin, kai ma ka zo ka taimaka mu. Ga har masallatai suke shiga suna alkuniti suna addu'a. Shin wayannan su ne ci gaba? Ga abubuwa nan da dama su mun kabi makarantun nan mu yanzu da kuɗin makaranta an ce za a biya kuɗin jaraba. Lokacin Aliero har lokacin Sa'idu, shi ya naɗa kwamiti na ƙarƙashin Professor Jega, wanda ke ina ɗaya daga cikin memba na a ci gaba da faɗaɗa da ƙarfafa harkar ilimi a jihar Kebbi, wanda yake ga lokacin nan, lokacin da wanda ake ba 3,000, 4,000 ga harkar kuɗin scholarship, mu muka mai da shi ana ba da 30,000, 20,000, 40,000 ga wanda ke karatun likita. Kaga ashe wannan ƙarfafa gwiwa ne ɗiyan talaka su samu inda za su. Sannan na aka ƙarfafa cewa a bi makarantun nan ga a inganta su, kayayyakin da ake so a sai musu, duk wayannan abubuwa an yi. To amma a duba yanzu, shin wayan ga da ke kewaye da gwamna suna tsaya su gaya mai gaskiya a yi wannan abin? Idan ka duba kowane wata ana samun kwana 30 zuwa 30 ba ɗaya, da kyan ne gwamna ya kashe kwana 7 a cikin garin Birnin Kebbi. Mutanen jihar Kebbi sun zaɓe shi ne ya tsaya shi musu aiki, shi musu adalci, ya tausaya musu, a ba da ruwan sha, a ba da asibitoci, a ba da duk abin da ake buƙata. Amma inda duk gwamna yana barin ma shi, kamar ina tunanin kullum ina alfahari da Lateef Jakande da ya gwamnatin Shagari, shekara 4 da ya yi, ko Malabi bai taɓa zuwa balle Ingila ko Amerika. In wani abu ya tashi, kwamishinan da ta sha shi yake tura shi, ko shina nan yana aiki don raya Lagos. Saboda haka shugaba in ya sa ido shi ke raya ƙasa. Amma don kai ka tashi ka bar ma wasu riko, to su ban da shagalin su ba ruwansu, ko ƙasar Kebbi ta rayu ko kar ta rayu ba abin. Mu ko muna kishin jihar Kebbi, muna roƙon Allah shi kawo mana wayanda za su ci gaba daga baki inda wayanda suka fara na farko suka tsaya. Allah ya kawo mana wanda zai ci gaba, jihar Kebbi ta bunƙasa ta yi kowace jiha a Najeriya. To alhamdulillah, lokacin ina commissioner education, ko da na zo, marigayi Professor AA Gwandu, Allah ya ji ƙanshi ya masa rahama, ya baro vice chancellor, ya zo ya iske ni da takarda wai Kebbi mun yi na uku a wurin WAEC, mun samu failure. Ni na je na zanna muka ɗauko matakaiya na kai council, kuma na samu goyon bayan 'yan uwana. Na farko muka ga cewa makarantun nan ga za mu bi su da gyara. Ga lokacin Aliero ya ce mu ɗauki makaranta 30 ko 20 mu ɗauka, da yake shi mai sauraren in yi sa kwamishina don ya san ni professionally malamin makaranta nake. Na ce masa ba mu tashi gyaran makaranta 30 mu yi na inganci, mu ɗauki biyar. Idan mun ɗauki biyar ɗin nan, mu tabbatar da an yi su an inganta, kuma wani sati ɗaya ko wata guda kuma a zaɓe. Wanda muka fara ɗauka, mun ɗauki makarantar mata na Unity School, mun ɗauki makarantar Koko Secondary School. Shi kansa ma sai da ya mini wani shagube ya ce me yasa na sa makarantar Koko? Na ce don ita ta yaye ka har ka zama abin da kake yau. Sannan mun je mun ɗauka Kanta College, mun ɗauki Technical College na Zuru, mun ɗauki secondary school Yawuri. Da muka ƙare kuma muka koma muka ɗauko makarantar wadda take Science College na mata da ke Yawuri, muka ɗauko na gari na college, muka ɗauko makarantar Ɗakin Gari. Haka nan muka bi muka ɗauko Augie da abin nan. So abin da in mutum bai da proper planning bai iya ci gaba. To ga lokacin nan wannan tsarin da mun kai, duk makarantar da muka ɗauka da gidajen malamai da azuzuwa, Da library da kayan aiki, ko ina sai an gyara su, a tabbatar ta koma kamar sabuwar makaranta. Wannan ya ƙara mu. Sannan muka hidda harkar batun feeding na ba da yara abinci, mu tabbatar da cewa an ƙara kuɗin cin abincin ga don kar a wahal da 'yan kwangila, mun ƙara shi. Sannan mun ƙara kuɗin scholarship ɗin ga don kai 'yan makaranta su abin. To muddin ba ka duban ɗiyan talaka, kana duban kai ɗiyanka na iya zuwa Turai, ɗiyanka na iya zuwa Malaysia, su je China, su je Ghana, su je Saudi Arabia karatu, to ba kai mu jama'a adalci ba, kuma Allah sai ya tambaye ka kabari. To yanzu kaga in ka lura, in muka ɗauki misalin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, na yi wani ga ana hira da shi, ya ɗebi 'yan makaranta na Kano wurin guda 100, ya kai su wasu ƙasar Laraba, ba da ita sunan ƙasar, su 100, ya kai kuma wasu 200 a Turai. To yan jihar suka ce me zai yi da su? Ya ce wayancan na Turai ya kai wanda za a koya musu jiragen sama, wayanda za su je su koyi likitoci su koyi. Za ka ce, ah, to me ya amfanin likita kusan 100 a Kano? Ya ce shi abin da an alfaharinsa, me zai hana duk inda ya je shiga jirgi zuwa kowane ƙasa a ce ɗan Kano ne? Sannan aka ce, to mun ga har da 'yan firamare kana ciyarwa. Ya ce ai shi ma ya ci abinci firamare. Suka ce to ai yanzu yara sun yawa. Ya ce in yara sun yawa, kuɗi ya yi yawa. Nan ne ya hidda bayani cewa ai Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, kafin Allah shi anshi rayuwarsa, bajet da ya yi na 1966 da ya haɗa jihohi 19 na yau har da Abuja, miliyan 28. Amma wanda aka yi na 1965 duka daga miliyan 27 ne, miliyan 26,700. Amma kuɗin ga sun shiga ko ina, an biya albashi, an yi aiki, an biya fansho, an biya garatu, duk abin da a haƙƙin mutane babu wanda aka danne ma haƙƙinsa. Mu me yasa ba mu iya yi yanzu? Saboda haka abin da nake so in gaya maka, da zarar shugaba na da miyagun mashawarta, bai da masu gaya mai gaskiya, to duk cutar da ta abu, kar a kama laifin shugaban nan, makewaye da shi na su ma a ce musu Allah ya isa, don su ne ba su son ci gaban jihar. Ko wasu abin da yake tunanin kansa me zai samu ya sa kanshi, shi ba ya damu abin da jihar za ta samu ba. Ai ba mun rasa hanyoyin da za a yi ba. Yadda kowa ke samun kuɗi muna samu, muna da hanyoyin za a buɗe generation revenue. Harkar noma na nan, harkar lahiya na nan. Na san irin matakan da lokacin da muka yi kwamiti ɗinmu na wannan Professor Jega da shi da Professor Bande da ni da su, muna kai mu 23 cikin kwamitin nan, mun hito da wani package na harkar gyara lahiya. Ga lokaci Sa'idu ya taimaki wannan abin, don da ya ba mu wannan abin, an je an sau kayayyakin sawa a asibitoci, an inganta harkar lahiya, an inganta harkar nursing da sauran malamai. Me yasa wannan abin da aka fara ba a ci daga shi gaba har yanzu? Idan ba a yi ana abin, kuma dole ne abin da ake, jama'a na da haƙƙi fa. In kuma su za a ɗauka a kashe, duniya ta ji cewa an hidda miliyan kaza don a aikin lahiya, an hidda miliyan kaza don a aikin asibiti, an hidda miliyan kaza don a aikin gona, an hidda miliyan kaza don a kashe ga education, duniya ta sani. Don kuɗin ga ba kuɗin gwamna ba ne, ba kuɗin kwamishinoni ba ne, kuɗin jama'an jihar Kebbi ne. Kuma kwan zalunce su, wallahi ranar hisabi na ta yi.
Ranka daɗe, idan muka auna, ko shi na ina jin watannin da suka wuce, mai girma gwamnan jihar Kebbi na yanzu, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, kila ya koyi da wannan, shi ma ya ɗauki 'ya'yan talakawa aka tura su ƙasashen waje su yi karatu, ko akan wannan ne shi ma kila ya koyi da haka.
To ban da wannan cikakken bayani, amma abin tambaya kamar da ya sa ni ce kuma 'yan jarida kuna da laifinku. Don in kuna taimakon jihar Kebbi, 'yan jarida, ban gudun kowanne zai zarge ni, da 'yan jarida da 'yan security, ba ku ba gwamnati shawara ko kuma manne ta kud da kud a gane shin abin nan da ake yi na gaskiya yana zuwa ga talaka. Ba mu yi. Shin an ɗauki yaran ga an kai su, A tabbata shin kuɗin da ake biyan su na karatun su da na ci abincin su ana aika musu ko ba a aika musu? In ba a aika musu, me dalili? A bi sawu kuma a aika musu. Amma don kuna an ce an ɗauki yara an kai, an ba su kuɗin abinci, an ba su kuɗin makaranta, ko iyayensu aka bai da lalura, ba taimakon su aka yi ba. Ƙarshen ta aje can 'yan mata su lalace su koma fasikai, yara su kama shaye-shaye. Ƙarshen ta maimakon mu raye ɗiyan mu, mu je mu haukata su. Duk abin za mu yi, mu je tsoron Allah, don mu tuna in mun wulakantar da wannan yaran, wata rana ko da rayuwar ko ba rayuwar mu, wani gwamnati za su ɗauki mu waɗin mu a kai su. In sun je su muna kanan muna jin daɗi. To mutum komi ka aza skeli cewa ba ka so a cuci na kai ko ba ka cutar na wani. Wannan shine bayani cikakke. Wannan akwai kwamishinan lahiya na nan, in zai haɗi tsakani da Allah a kira shi shi yi bayani wani mataki aka ɗauka na yaran da aka kai. In akwai wanda aka sa wani kuma wani kwamishina ko na education, shi ma a kira shi ya faɗi tsakani da Allah menene aka yi na tsakani da Allah wanda aka yi, wani hali yaran muke can. Don in ba a san halin da yaran ke can muke cin amana su muke, zalunci muka yi musu. To, mu dai jihar Kebbi babu abin da ya taimake mu banda roƙon Allah. Allah na tare da mu. Abin ya taso mana da baya, amma da muka dokar ga roƙon Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da kowa, Allah ka mun abubuwan su yi sauƙi. Amma kai ka san irin ɓannan da aka yi ƙasar Zuru, da irin abin da aka yi mana, aka je aka kwashe yara 'yan mata makaranta da maza, wasu an je can su an aurar da su. Aka zo ana barazana wai za a je a anso yara, aka zo ba a yi ba. Shin abin nan mu tuna cewa in ɗiyanmu na ciki, wannan abin da muka yi mun yi adalci? Uwayen yaran nan na sa hidin miyagun addu'a suke yi saboda zaluncin da aka yi musu.
Daga ne kamar an ce kuma an karɓo wasu daga ciki, ya gaskiya nan?
Wa ya karɓo su? Ah, ai ba an ce ba ne. Ai in gwamnati ta yi ta hito ta haɓa ta gaya mutane ga matakai da na ɗauka, gwamnatin tarayya ba ga tana nata ƙoƙari ba, sojoji ba ga suna nasu ƙoƙari ba, duk abin da suka suna gaya mu jama'a. To amma yanzu irin ɓannar da aka yi mazuru na mutanen da aka harka, mai girma da fiti wani Allah da ya hidda rayuwar shi, kusan sai da aka kashe mutum 100 da 'yan banga da 'yan abin nan. Shin su ko wani sakamako suka gani? Sannan yau kaga bakin cikin da ke ƙasar Zuru, hanya shidda gare ta, amma ba ta da guda da za a shiga Zariya, ko da irin abin da aka ce quick intervention, in ga wanda laluran gawa ya zo a je. Kaga in ka zo gadar Zaima nan, Ado Aziz ya kare daga gadar Zaima zuwa ma ga minti 5 ya kamata ka je, amma sai ka yi awa guda saboda lalacewa. In ka ce Zuru kake, sai ka awa 2 ko 3. Haka in ka taso daga Kwatankwaro zuwa Bena zuwa Wasago, ka ce Riba, haka isa Zuru, shi wannan aikin yini ne. In ka hito daga Kwantagora ka ce ka zo Kuimo, ka zo Gulbin Boka, ka iso Rijau zuwa Zuru, shi ma aikin yini ne. In ka hito daga mararraban Birni Ya Wuri, ka ce ka zo Kambuwa, ka zo Rijau, ka je Zuru, kama ake. Uwa uba an ka ce ka tashi daga mararraban Koko zuwa, to inda ɗaya muke muhamdala da yake mai girma Sanata Adamu Aliero, duk da yake ba yanke shi bane na zaman sanata, amma chairman ne na kwamitin duba ido ga ayyukan hanya a ma'aikatan ayyuka. To ya yi tsaye an ba da wannan aikin za a yi, wanda za su ba da aikin insecurity na wurin da suka hana su shigowa. In ba haka ba, ya kamata da yanzu a ce daga Koko zuwa Zuru an samu tarihi ga hanyar nan ya yi daidai. Saboda haka muna bukatan, ba muna rena musu jami'an tsaro ba ne, matsalar da ke gare su taimako ne ba wa samu. Duk yadda jami'i ba waliyi ba ne. Mu da ke can da muka gani akwai hanyoyin za mu riƙa sanar da su information ga abin da ake ciki. Sannan ita gwamnatin tarayya ta taimaka musu da wadatattun kayan aiki. Ko mutum bai da kayan aiki, komin kwarewarsa, komin sanewarsa, babu abin da zai kulla maka. Amma su 'yan jarida su ko laihinsu da nake so kar a ga kamar ina zargin su, akwai abin da ake cewa independent journalism. Ya kamata Guild of Auditors na nan Kebbi ne, na Najeriya ne gaba, a haɗa group irin kamar yadda likitoci kan ce Doctors Without Borders, su haɗo kwamiti su zagaya hanyar Zuru su ga menene ake ciki, su zagaye kasan Yawuri ga me ake ciki, su zagaye kasan Argungu su ga me nan kasan Gwandu, su yi zagaye, su hito su gwada ma gwamnati ga blueprint, ga halin da jihar ka take ciki. Ba su yi, su ya kamata su yi.
Sai dai su zo su tsare kuma su yi ta mun tambayi wai ya kaza ya kaza. Su ba aikin su ba ne, ba 'yan ƙasa ba ne, ba 'yan Najeriya ba ne, ba su taimakon gwamnati in ta yi kuskure su gaya mata gaskiya.
Ranka da ana ganin kamar sau da dama ya abu ya taso suna ƙoƙarin zuwa kuma su nemi bayani, kuma ka san ɗan jarida mai tambaya abin da aka bashi amsa aka ya tambaya shi ne za a bashi amsa kuma da shi zai.
Akwai wani abu sai ka tambaya, wani abu kana gani da kanka. Ko shiga ƙasar Yawuri ya ce yana so ya dubi aikin hanyoyi, ba sai ya tambayi kowa ba. Yana iya ɗaukan yini shi yawo cikin garin Yawuri na shiga ina hanyar ƙwarai. In ka shiga ƙasar Zuru, kana iya ɗaukan Hilux daga Koko ka shiga Zuru, ka ce za ka leƙa Bena, ka ɗauki hanya za ka wasu abubuwa ba dole sai a yi gani ba. Hita za a yi independent journalism, a gano abu ba tare da ra'ayin gwamnati ba, a zo a gaya ma gwamnati ga blueprint abin da gani. In gwamnati na da niyyar gyara ta gyara, in ba ta niyyar gyara duniya ta sani. Na ɗaya dai mu ɗebe kwaɗai. Duk yadda muka ga al'amari ya lalace, ka kwana babu sule 10 kana da mutunci, ya yi ka kwana kana da miliyan 10 wulakantacce, kuma har abada ɗiyanka da iyalinka har abada ba za a yahe ma ba. Babu abin da ake zuwa ake ana yaudaran mutane a ce an sayi wanga da kuɗi, an ba wanga miliyan kaza abin shi ka ba shi miliyan shi don ka ɗauke bai san ciwon kanshi ba, ya bar nan ya dawo nan, ya zo ne don ya samu kuɗi ko don ya raya jihar Kebbi. Mu ba muna kukan gwamnati ba, ai muna da kuɗaɗe, ina cikin ba a biya ni kuɗi na ba. Akwai sauran waɗanda suka ba aiki da shugabanninmu da na ƙasa gare mu suna nan, abin da ma za su ya zama lalura. Saboda rashin imani, shugaban ƙasa ya ba da kuɗi a biya kuɗaɗen ba a biya ba. To bai yiwu a sa mutane cikin azaba kuma a ce ba su da izinin magana. Amma mu yanzu jihar Kebbi abin da ke walace mu ba mu iya hito magana. In kana ai tuna can da fari ai na ɗauko maganar karɓa karɓa na cewa abin da duk za a yi ya zama na in an ba albasa ruwa a ba yalo. Wata taɓa hitowa ko daga nan Gwandu ko daga Argungu ko Yawuri ko Zuru ya kama mini. Kayan kenan an nuna cewa sai dai a koma gefe a zagi gwamnati, amma ba a gaya mata gaskiya. Ita ko gwamnati ai rayuwa ne ko da yaushe an zanna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, so tarin yawa aka samu takaddama. Abubakar, Umar ibn Khattab in ya kawo shawara, mala'ika Jibril zai ce ya Muhammad, ubangijinka ya ce ka aje ra'ayin ka bi abin da Umar ibn Khattab ya faɗa. Ai ba wani abu ba ne, an yi haka ne da sannan me yasa muke sallan jami'i? Ai don a yanke, wai don ka a yanke zumunci ne. Ko baka shiri da mutum kuna gaba, da kun haɗu ku haɗu sahu, in kun ƙare ko ba ku kallon juna sai dai ku kawo da juna ku ba juna hannu ku ce salamu alaikum. Ita musulunci ta shinhiɗa zaman lahiya, musulunci ta shinhiɗa kyautata mu juna, ta shinhiɗa kula da halin ɗan adam, ta shinhiɗa yadda za mu taimaki junanmu. Kuma sannan yau ka kwana gidanka kai kana cin kaza, ga makwabcinka bai da garin da zai ci, kai ko me kake tsammanin Allah ya ce ba? Yau muna zanna mu je wurin ka dubi irin wulakancin da aka yi a cikin APC, a ce wai tsaye da ɗan takara sai ka ba da miliyan 100. To wanda ya ba da miliyan 100 in ya ci zaɓe shi ko ya ci miliyan nawa? Sannan wannan an shirya shi ne don matasa su samu, an shirya wannan ne don su talaka su samu. Idan ba talaka kake ba, idan ba babban ɓarawo kake ba, baka da abin. An taɓa tambaya Abubakar Gumi cewa menene yanzu fiye da shekara 30, an taɓa tambayar shi menene zakan miliyan 1, ya ce wuta. Tunda a tsaya a dubi wani hanya aka bi aka tara miliyan ɗin, wani hanya aka aka tara miliyan 100, wani hanya aka aka tara miliyan 50 a biya kuɗin kati. Wa'annan abubuwa yaudara ne muke mu kanmu, muna cutan kanmu. To mu ji tsoron ɗiyanmu da muke haihuwa. Wallahi suka tashi suka ga muna cikin wannan masifa, wani lokaci wallahi su za su ta muna da hankali su ya mun ce mana kasan ga. Don bai yiwuwa su ƙyale suna cikin azaba, ga wasu ɗiya na shiga motoci masu tsada suna ci abinci irin mota ga ake cewa talaka ka ci uwaka. Wayannan abubuwa hakkinmu ne mu zanna mu yi kanmu karatun ta nutsu. Abinda zai taimaki jihar Kebbi mu ba da gudunmuwa, abinda zai rushe Kebbi mu yadda. Jihar Kebbi tamu ce, ba an yi ta ne don jama'an jihar Kebbi gaba ɗaya Allah ya haɗa wurin nan. Kuma ai ka gwamna daga Yawuri aka fara ɗauka, kaga wannan adalci ne. Don gobe an ce an ɗauko wani gwamna daga Argungu ko an ɗauko daga Zuru ko an ɗauko daga Birnin Kebbi, ba ai illa ba. Tun daga Niger na haka suke yi, zagaye suke yi. In ka je Sokoto zagaye ake yi, mu me yasa ba a yi? Wayannan abubuwa Ba mu son kanmu, muna mu juna mu munafunci da gulma, mun ki tsaya mu gaya mu kanmu gaskiya. Shi sa har abada muddin ba mu canza ba, Allah ko bai canza mana rayuwa.
An ba mu jiha Kebbi State, wagga ƙasa mun ci gaba.